A cikin shirin za ku ji a karin farko cikin shekaru 7 ministan harkokin wajen Saudiya zai wato ministan harkokin wajen Iran zai kai ziyara Saudiya. Ma'aikatar ilimi a Koriya ta Kudu ta yi sabuwar dokar da za ta baiwa malaman makaranta hukunta ɗaliban da suka aikata ba daidai ba. Gamayyar ƙungiyar manoma a Najeriya kuwa ta ce dole sai shugaba Tinubu ya sauya tsari a fannin noman domin wadata ƙasar da abinci.
Lallai mun zauna mun tattauna, waɗanda suke ba da haya ta taraktoci sun koka ƙwarai da gaske. Misali, waɗanda suke harkar iri sun koka da yawa da yadda ake samun gurbataccen iri a ƙasa. Masu yin taki sun koka.
Manchester City kuwa ta lashe kofin UEFA Super Cup ne bayan lallasa Serbia a jiya Laraba.
To wannan wasa dai da aka buga tsakanin Manchester City da Sevilla, nasarar da Man City ta samu bai ba da mamaki ba, duba da irin gwanayen 'yan wasa da su Man City din suke da su, kuma da irin ƙoƙari da suke a kakar wasan da ta gabata.
Ta ma kafin rahotanni, bari mu je mu fara da labaran duniya. A wani mataki na ƙara yaukaka dangantaka da ɗinke baraka tsakanin ƙasashen Saudiya da Iran, ministan harkokin wajen ƙasar zai kai ziyara birnin Riyadh. A yau ne ake sa ran Hussein Amir Abdullahian zai yi balaguran watanni 2 bayan takwaransa na Saudiya Yarima Faisal bin Farhan ya je Tehran. A watan Mayun bara ne, wato a watan Mayun bana ne kuma ƙasashen biyu suka gyara hulɗar diplomasiya tsakanin su bayan shekaru 7 da Saudiya ta datse duk wata alaka da Iran ɗin. Ƙasar China ce dai ta yi uwa ta yi makarbiya wajen ganin sun dawo da alakar, a wani mataki da ake ganin China na ƙara samun wurin zama da ƙarfin faɗa a ji a yankin Gabas ta Tsakiya. An buƙaci ɗaukacin mazauna ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar Canada su gaggauta ficewa daga ciki kafin gobe Juma'a, gabanin gargaɗin masu hasashen yanayi na gagarumar gobarar daji na tunkaro birnin Yellowknife a ƙarshen mako. Wakilin kafar yaɗa labaran CBC dai da ke Yellowknife ɗin ya bayyana dalilin da ya sa aka ɗauki wannan mataki.
They're not expecting it to hit the city anytime soon. They say if there's no rain, then it could reach the outskirts.
Ya ce babu shirin kwashe su daga birnin saboda ba a yi tunanin cewa gobarar dajin za ta iso da wuri ba. Amma jami'ai sun ce idan har ruwan sama bai sauka ba, to gobarar dajin za ta iya isowa a ƙarshen makon nan. Birnin da ya mazaunin sama da mutane 20,000 ne, inda masu aiko da rahotanni ke ganin lamari ne mai wuya dukkan mutanen su iya isa garin Alberta wanda ke kusa da su, kamar yadda hukumomi suka umarce su. An sanya ranar da za a fara sauraron karar da ake tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump da aikatawa da suka shafi ƙoƙarin murɗe zaɓen shugaban ƙasa a jihar Georgia shekarar 2020 da kuma share ƙarya a matsayinsa na babban jami'in gwamnati. Masu shigar da karar dai sun ce za a fara zaman kotun ne a farkon watan Satumba da ke tafe.
The lead prosecutor in this case, a lady, is asking for what's known as the arraignment.
Wakilin BBC ya ce jagorar alkalan ta buƙaci Trump ya fara gabatar da kanshi a farkon watan gobe kafin zaman shari'ar a watan Mayun baɗi, kwanaki 4 gabanin zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa na zaɓe mai zuwa da wasu jihohin Amurka za su yi. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar ilimi a Koriya ta Kudu ta amince da wata sabuwar doka da za ta baiwa malaman makaranta damar horas da duk ɗalibin da ya aikata ba daidai ba, bayan zanga-zangar da suka yi kan cin zarafin da ɗalibai da iyayensu ke yi musu. Daga watan Satumba mai kamawa dai malaman suna da ikon korar ɗalibai masu surutu a aji a lokacin darasi da kuma korar waɗanda aka kama da wayar salula tare da ƙwace ta. Dokar dai bata ba su damar dukan ɗalibi ko kuma ba shi horo mai tsanani ba, amma kuma malaman sun samu 'yancin ficewa daga ɗakin tattaunawa tsakanin iyayen ɗalibai da malamai idan suka fara furta kalaman ɓatanci ko zagi ko kuma cin zarafi a gare su. Wannan na zuwa ne dai bayan wata malama ta kashe kanta a watan Yuli bayan iyayen wasu ɗalibai sun ci zarafinta har da kokawa a lokacin da take tsaka da koyarwa. Shugabannin sojin ƙasashen ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS za su fara wani taro a yau Alhamis ɗin nan kan duba yiwuwar ɗaukar matakin soji ga takwarorinsu na Jamhuriyar Nijar bayan sun hamɓarar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum. Ƙasar Ghana ce da ke karɓar bakuncin taron a birnin Accra.
This will be the second time West African army chiefs have come together in 2 weeks.
Wakilar BBC ta ce wannan ne karo na biyu da manyan sojojin ECOWAS ɗin ke taro cikin makonni 2. Hankula dai ba a kwance suke ba a yankin, ganin an kasa cimma matsaya tsakanin sojin da suka yi juyin mulki da kuma ECOWAS. A ɓangare guda dai ƙasashen Burkina Faso da Mali da Guinea suna mara sojojin da suka yi juyin mulkin Nijar ɗin baya, tare kuma da shan alwashin taimakawa makwabciyarsu matuƙar aka kawo mata harin na soji. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda fiye da mutane 60 ne suka mutu bayan da aka gano wani jirgin ruwa da ke ɗauke da 'yanci rani a gabar tekun Cape Verde wanda ke yammacin Afirka. Hukumar kula da ƙaura ta duniya dai ta ceto mutum 38 da suka hada da yara masu shekaru 12 zuwa 16. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
An yi kiyasin cewa mutane fiye da 100 ne waɗanda galibi 'yan ƙasar Senegal da Saliyo ne suke cikin ƙaramin jirgin ruwan wanda ya shafe wata guda a cikin teku. Sai dai babu cikakken bayani game da lokacin da al'amarin ya faru. 'Yan sanda sun faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa a ranar Litinin da ta gabata ne aka gano jirgin ruwan. Ko da yake rahotannin farko sun ce jirgin ya nutse ne, amma daga bisani sun ce an gan shi ne yana tafiya a hankali. 'Yan sandan sun kara da cewa wani jirgin ruwan kamun kifin Spaniya ne ya gano ƙaramin jirgin da aka yi da katako a wani wuri mai nisan kilomita 120 da tsibirin Sal da ke ƙasar Spaniya. Sai da sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Senegal ta fitar ta ce jirgin ya bar ƙasar ne a ranar 10 ga watan Yuli kuma yana ɗauke ne da fasinjoji 101. Ta kuma ƙara da cewa ta yi magana da mahukuntan Cape Verde akan yadda za a dawo da waɗanda suka tsira gida da kuma mutum ɗaya da ya fito daga ƙasar Guinea Bissau. Mai magana da yawun hukumar kula da ƙaura ta duniya Safa Saheli ta ce rashin samun hanyoyin wucewa da 'yanci rani shine dalilin da ya sa masu safarar mutane ke bin hanyoyi masu haɗari sosai. Mutum akalla 559 ne suka mutu a lokacin da suke ƙoƙarin zuwa tsibirin Canary a shekarar 2022. Haka kuma mutum 126 ne suka mutu ko kuma suka ɓata a farkon watanni 6 na shekarar da muke ciki a daidai wannan wuri. Hukumar ta kuma ƙara da cewa mutum akalla 15 ne suka nutse a wani kwale-kwale da ke ɗauke da 'yanci rani da ya kife a gabar tekun Dakar, babban birnin ƙasar Senegal, a watan Yulin da ya gabata.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan shirin namu ya shiga nufi Najeriya, wata haɗakar ƙungiyoyin manoma da ƙwararru kan fannin noma a ƙasar ta fito da wasu shawarwari da suke ganin ya kamata shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi aiki da su wajen aiwatar da shirinsa na wadata ƙasa da abinci. Ƙungiyar mai suna Agricultural Development Project ta ce ta lura da cewa a cikin shekaru fiye da 60, Najeriya ta fito da tsare-tsaren wadata ƙasar da abinci har sau 20. To amma kuma babu wanda ya samu nasarar da ake buƙata saboda hanya iri ɗaya ake bi wajen aiwatar da su ɗin. Sadiq Umar Daware shine shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Mun lissafa shekara 63 da suka wuce, daga zamanin su Tafawa Balewa har zuwa General Buhari, gwamnatin tarayya ta Najeriya ta wallafa ƙudurori ya kai guda 20 da kyakkyawan niyya saboda a taimaka ma noma da kuma harkar noma a Najeriya. Akwai program da ake kiran Regional Agricultural Development na su Tafawa Balewa, Operation Feed the Nation na su General Babangida, har zuwa na General Muhammadu Buhari wanda ake kiran Anchor Borrowers Program. An yi wayannan abubuwan duka da kyakkyawan niyya saboda a taimaka ma harkar noma a Najeriya. Ma'ana Najeriya ta dinga noma abun da za ta ci, kuma ta dinga ci abun da take noma. Kuma za a iya tunawa shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a harkar noma da kuma cimaka. Dole mu kuma waɗanda muke harka a wannan ɓangaren mu taya shi mu tabbata cewa lallai mun zauna mun tattauna.
Wato a ganin ko duk waɗancan shirye-shiryen da aka yi na shekarun baya tsawon shekaru 63 duk ba su yi nasara ba?
To ba za a ce ba su yi nasara ba gaskiya, wasu dai sun yi iya abin da za su iya yi, amma akwai sauran rina a kaba.
Wasu ba su cimma abin da aka so su cimma
ba. Ba su cimma abin da ake buƙata ba. Wannan shi yasa muka zauna muka tattauna da dukka ɓangarori, ma'ana waɗanda suke noman iri, waɗanda suke sarrafa taki, wanda suke maganin feshi, wanda suke harkar saya da sayarwa ta amfanin gona, Har ma waɗanda suke duba harkar zamani ta technology, ta ya za a yi a taimaka ma harkar noma a Najeriya, cimaka ya wadata.
To a ƙarshen wannan taron, waɗanne irin shawarwari kuka fito da su domin ba shi shugaban ƙasa ko kuma ita gwamnatin Najeriya?
Eh, lallai lallai duk masana a harkar duk ɓangarori mun yi nazari kuma sun ba da gudunmawansu. Misali, waɗanda suke harkar iri sun koka da yawa da yadda ake samun gurbataccen iri a ƙasa. A ɗauki a bama mutum kwangila ya kawo iri, sai ya je ya ɗauki ya sayi kaya kawai a kasuwa, ya canza musu kala ya kawo. Kasan iri kuma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a harkar noma. Masu yin taki sun koka sosai yadda ake samun abubuwan da ake haɗa taki da shi. Abubuwa guda uku NPK nan, N nan ne kawai ake samun shi a Najeriya. Da P din dole sai an same shi daga Morocco. K din dole sai an same shi daga Russia. So duk wayannan ya kawo matsaloli ƙwarai da gaske yadda ake samun hauhawan farashi na kayayyakin da ake amfani da su a harkar noma. Lallai mun zauna mun tattauna, waɗanda suke ba da haya ta taraktoci sun koka ƙwarai da gaske yadda hauhawa dalan nan ka taraktoci nan ba wanda ake yin shi a Najeriya, sai yau ake yi a kawo. To wayannan dukka mun zauna mun tattauna, insha Allahu zuwa ranar Alhamis za mu mika ma gwamnatin tarayya. Mu dai wayannan wanda muke harkar noman nan shekara da shekaru ga matsaya, kuma muna tunanin insha Allahu in abi za a samu nasara.
Sadiq Umar Dawara kenan, shugaban haɗakar ƙungiyar manoma a Najeriya.
Idan ya kai kamar majalisar dattawa ko majalisar tarayya a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da muƙaman ministocinsa da majalisar dattijai ta tantance.
Nasu namu na ECOWAS, wato tabbatar da cewa an ba da shawarwari ko kuma an ɗauki matakai wanda zai kawo sulhu da zaman lafiya da lumana a tsakanin wayanda suke members.
Sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar a jiya Laraba dai ta ce za a rantsar da ministocin ne a mako mai zuwa.
Ita wannan majalisa ta ECOWAS dai ta je kana yi kace ba wai wani tasiri gare ta ba ga
Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wasu daga cikin mukaman da suka fi jan hankali, ga kuma rahotonsa.
Jerin sunayen sababbin ministoci da gwamnatin
mataki ko hana ɗaukar mataki.
Eh, wannan kamar haka ne, ba wai wani za muna da daman cewa a ɗauki mataki wanda za a iya a ce sai an yi amfani da shi ba.
shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fitar a jiya da daddare ya nuna cewa Heineken Lokpobiri shine zai riƙe ma'aikatar albarkatun man fetur, yayin da tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike zai riƙe mukamin ministan babban birnin tarayya Abuja, kuma tsohon gwamnan jihar
Ba wai za a ce je ka na yi ka ba, amma ba abu ba ne kamar wanda dai zai iya cizo amma bai da haƙori.
Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan.
Ebonyi Injiniya David Umahi zai riƙe ma'aikatar ayyuka.
To har yanzu dai muna kan batun na Nijar, inda a jiya Asabar ne tawagar malaman addini daga Najeriya ta je Nijar ɗin domin ganawa da sojojin da suka yi juyin mulki a watan da ya gabata.
Akwai kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar wanda zai riƙe ma'aikatar tsaro, yayin da tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle zai riƙe mukamin ƙaramin minista a ma'aikatar ta tsaro.
Sabon Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya karɓi tawagar malaman a Yamai, babban birnin ƙasar.
Sai Ahmed Musa Ɗangiwa wanda zai kula da ma'aikatar gidaje da bunƙasa birane, yayin da Abdullahi Tijjani Gwarzo zai riƙe mukamin ƙaramin minista a ma'aikatar.
Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, shi ne jagoranci tawagar malaman, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Shi ko tsohon gwamnan jihar Kebbi Abubakar Atiku Bagudu zai riƙe ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, yayin da tsohon gwamnan jihar Yobe Ibrahim Gaidam zai riƙe ma'aikatar kula da harkokin 'yan sanda.
Babban nasarar da muka yi a wannan tafiya shine na farko, karɓan da su gwamnati suka yi mana wurin tura Prime Minister har zuwa airport da sauran wasu ministoci suka karɓe mu. Kuma bayan sun karɓe mu airport, sun shigo da mu har zuwa fadan shugaban ƙasa cikin gari.
Sai kuma tsohon gwamnan jihar Filato Simon Bako Lalong wanda zai kula da ma'aikatar kwadago da samar da ayyukan yi da dai sauransu.
Kuma mun zauna da shugaban ƙasa aƙalla awa 3. Mun tattauna akan abubuwa da dama, kuma mun isar da saƙonni da ya kamata na jan hankali da nasiha da nuna muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da jamhuriyar Nijar, domin tarihi ne mai nisa.
Masu lura da al'amura irin su Farfesa Abubakar Umar Kari, malami a jami'ar Abuja, suna ganin a iya cewa jerin sunayen sababbin ministocin ya zo da abin da aka tsammata da bazata da kuma zargin akwai lauje cikin naɗi.
Na farko dai akwai mutum uku ko huɗu wanda za a iya cewa daman ma'aikatan da aka tura su kowa ya yi tunanin cewa hakan zai faru.
Sannan kuma mun bayyana mishi zuwan mu da izinin shugabanmu na Najeriya muka zo. To ko ba komai, babban nasarar da aka samu shine su kansu shugabannin sojojin Nijar sun yi murna domin sun aminta, sun yadda, ma'ana mu zama mun sadar da wani ƙofar da za a samu tattaunawa tsakanin gwamnatin Nijar ta yanzu da kuma jagorori na ECOWAS.
Wato kamar wanda aka ba shi ministan kuɗi da ministan lafiya da kuma babban lauyan gwamnati, ministan shari'a, duka waɗannan daman duk hasashen da kowa yake yi kenan cewa su ne za a kai. To akwai kuma waɗanda naɗin ya ɗan ba da mamaki kuma ya zo da bazata, kamar tsohon gwamnan jihar Rivers wanda aka ba shi ministan babban birnin tarayya.
Sun aminta, sun yadda duk inda aka kira su za su zo a tattauna tare da su don a tattauna a samar da me ya kamata wanda a baya babu.
Kowa san cewa shi ɗan jam'iyyar PDP ne. Sa'annan kuma tsofin gwamnoni biyu na arewa maso yamma da aka ba su ma'aikatar tsaro, wanda kuma dukkansu ba wani wanda ya taɓa wani aikin doka ko wani aikin kaki a tsakanin.
Sannan shi kansa sabon shugaban jamhuriyar Nijar da sojoji ya nuna mana damuwarsa na rashin abin da ya faru zuwan Janar Abdulsalami Abubakar da kuma sarkin musulmi. Dalilin da ya sa bai iya karɓan su ba a wannan lokaci abu ne da ya faru, musamman yanke wuta da aka yi da kuma wato tsaida kawo abinci zuwa ƙasar Nijar, wanda ya haifar da bore da kuma kusan tarzoma a cikin gari, wanda matasa sun fito.
To wannan ma abin mamaki ne ƙwarai da gaske. To sa'an nan kuma a fili take za a ce sashin kudu maso yammacin Najeriya, wanda wannan sashin ne shugaba Ahmed Bola Tinubu ya fito, kusan za a ce sun mamaye dukkan ma'aikatu masu muhimmanci wanda suke da tasiri da kuma alaƙa da tattalin arziki. To wannan za a ce kamar wani shiri ne wannan sashin ya yi mai yiwuwa ba ma wai ya mamaye wannan gwamnati ba, har ma mai yiwuwa ya mamaye tattalin arziki da mai yiwuwa siyasar Najeriya kanta.
Idan aka ce sun shiga cikin gari a lokacin, ana iya musu wani abu na rashin dattako ko na rashin kyautatawa, wanda shi kuma ba zai so a yi haka ba, shi ya sa ya ƙi ba da dama su shigowa gari, ba ya yi da gangan ba ne.
To amma baka ganin cewa cancanta aka duba?
Isar da saƙon ba da haƙuri kan wannan.
Wani zai iya cewa hakan ne, kuma akwai hanzarin haka.
Kuna magana cewa an samu babbar ƙofa.
To amma wato tun farko ne daman an riga an shirya ginshiƙin kuma tubalin yin hakan.
Ban san kamar zuwa yanzu akwai magana cewa ga ranar da ake suke son a tura ƙungiya ko kuma jami'an diplomasiya na
Ni gani nake cewa wato kaman daman da wani abu ya sa aka yi haka.
Yanzu dai kallo ya koma ne ga irin rawar da
ECOWAS ba don a fara tattauna.
Su a shirye suke idan har shugabannin ECOWAS sun kira su don zuwa su tattauna, sun yarda za su je.
ministocin za su taka bayan an rantsar da su wajen ciyar da ƙasa gaba domin amfanin al'umma, kuma su bar abin tarihi da za a riƙa amfani da shi don yi masu wanka da ruwan yabo, ba wai a ture da kushe ko tsangwama ba.
Saboda haka sun ba mu saƙo mu isar zuwa ga shugaban ƙasa cewa a shirye suke kowane irin tattaunawa don a yi da su, za su amsa haka.
Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, a tattaunawarsu da Abdu Halilu.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Nijar ɗin, haka lokacin yake a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8, wato 8 ne saura kwata a unguwar Fage da ke Kanan Najeriya.
Shida saura kwata kenan agogon GMT da Ghana.
Haka lokacin yake a Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru da kuma yankin Banana na ƙasar Chadi.
Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
To a cikin shirin kun ji cewar ƙungiyar Taliban ta ce a shirye take a dawo da ɗalibai mata cikin jami'o'in Afghanistan domin su ci gaba da karatu idan har shugaban ƙungiyar ya amince da hakan.
To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki har ma da na wasanni.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To madalla, a mako mai zuwa ne dai 'yan Zimbabwe za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban wato shugaban ƙasa a karo na biyu tun bayan da aka yi wa Robert Mugabe juyin mulki shekaru 6 da suka gabata. 'Yan ƙasar dai sun sanya buri da kyakkyawan fata kan shugaba mai ci Emmerson Mnangagwa wanda ya karɓi mulki zai kuma mai da hankali wajen farfaɗo da tattalin arziki kasancewa darajar kuɗin Zimbabwe ta faɗi ƙasa warwas da kuma fatan samar da ayyukan yi da tabbatar da dimokuraɗiyya.
To jama'a masu
Sai dai kuma a iya cewa hakan bata samu ba. Ga fasarar rahoton Charlotte Ashton.
That's the street where money changers are.
Can ne layin da masu musayar kuɗaɗen ƙetare ke zama. Daga waccan kwanar suna karɓar musayar kuɗaɗen ƙetare.
Kuɗi suke canjawa ne?
Eh, masu musayar kuɗaɗe ne, suna saye ko su sayar maka.
Dixon wani direban tasi ne da ke zagayawa da mu cikin birnin Harare. Akwai masu musayar kuɗaɗen waje da suka yi layi a gefen titi da ke sayarwa da mutane dalar Amurka ta hanyar musaya da ta Zimbabwe.
Because the US dollars will retain their value.
Saboda dalar Amurka ta riƙe darajarta ne yayin da akasin haka ke da ta Zimbabwe?
Ba haka ba ne, babu yadda za ka yi ka ajiye dalar Zimbabwe yanzu a gida ko ma a banki, saboda kullum darajarta ƙara karyewa take.
An samu karyewar darajar kuɗin ƙasar akai-akai a cikin shekaru 5, wanda haka ya haifar da koma baya a kasuwar musayar dala. Za ka iya ganin masu sayar da dalar a ko'ina kuma suna sayar da komai, kama daga kayan marmari da ganyayyaki da fastoci da tukunyar dafa ruwan zafi ta banɗaki. A kan titin Third Avenue kuwa masu zaman kansu ne suka jeri reras.
Look at the girls from the right side.
Ah, yeah. Young girl in a short dress there.
Young girl.
Big eyelashes.
Ka ga 'yan matan can da ke hannun dama?
Eh, na ga wata yarinya sanye da wata ƙaramar riga da ƙarin gashin ido, sannan ta rina gashin kanta.
To dukkansu ne a nan.
Kuma an samu ƙaruwar matan masu zaman kansu a wannan layin ko kuwa raguwa suke yi?
Ai kuwa ƙaruwa aka samu, cike layin nan yake, ba abu ne mai kyau ba gaskiya.
A watanni 12 da suka gabata, an samu ɓarkewar typhoid da amai da gudawa a Zimbabwe saboda gurɓacewar ruwan sha da rashin tsaftatacciyar rariya da hanyoyin ruwa. Fiye da ɗaya bisa uku na 'yan Zimbabwe na fama da ƙarancin abinci. Sannan ɗaya bisa huɗu na yaran da ke daga shekaru 5 zuwa ƙasa na fama da ƙarancin ingantaccen abinci mai gina jiki. Hakan dai ya haifar da ficewar ƙwararrun ma'aikata. Burtaniya ce ƙasar da suka fi komawa, wanda ko a shekara ta 2020 gwamnatin Birtaniyar ta baiwa dubban ƙwararrun ma'aikatan Zimbabwe takardar izinin shiga ƙasar. A shekarar da ta gabata adadin ya ƙaru zuwa mutum 23,000.
The main decision I made to come to the UK was based on finding stable and solid ground.
Babban abin da ya sa na yanke shawarar zuwa Burtaniya shine don samun daidaito da kwanciyar hankali da samun aiki mai ɗorewa da zan dinga samun albashina duk wata, duk da cewa aikin da nake yi yanzu sun yi hannun riga da abin da na karanta a makaranta.
Rose na da matakin karatun digiri na biyu, amma ta taho Burtaniya a bara don yin aikin jiyya a Midlands. Tana zaune tare da wasu. Babbar sadaukarwar da ta yi a rayuwarta shine yadda ta baro 'yarta mai shekaru 9 a Zimbabwe. Burin Rose dai shine ta dawo da 'yarta Burtaniya don ci gaba da karatunta na sakandare, saboda tsarin ilimin Zimbabwe na daga cikin waɗanda ke da inganci a Afirka a baya, amma yanzu ya karye.
Gosh, this is very neat handwriting. What homework are you doing this evening?
Kai, wannan rubutun na da matuƙar kyau. Wane aikin gida kike yi ne da yamman nan?
Ina rubutun darasin tarihi saboda muna da jarabawa da ke tunkaro mu, sannan ina rubutu akan darasin.
Kenan kina yin bita don koyar da kanki kenan?
Eh.
Ta gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Charlotte Ashton. Sai kuma labaran kasuwanci da tattalin arziki ga Bilkisu Babangida.
Wani rahoton harkokin sufuri na watan Mayun shekarar 2023 na Hukumar Lura da Ƙididdiga ta Najeriya (NBS) ya sanar da karuwar kashi 11.6 bisa ɗari na matsakaicin kuɗin hawa motocin haya na bas-bas a ƙasar a watan Mayu. Ya bayyana cewa matsakaicin farashin da masu hawa motocin haya ke biya ya kai naira 649 a cikin watan Mayu, idan aka kwatanta da naira 648 na cikin watan Afrilu. Tun dai bayan ƙarin kuɗin litar man a ranar Talata ne aka soma fuskantar matsaloli na tsadar sufuri da kayayyaki a kasuwanni. Malam Yakubu Adamu wani ɗan kasuwa ne a ƙauyen Nasaru na jihar Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya.
Yanzu haka daga ƙauyen mu a ƙafa ma muke zuwa. Mun daina ma hawa abun hawan kwata kwata ma. Gurin da ake biyan 200 ya kai 650. Shanu muke ɗaurawa muke kai kaya kasuwa kawai. Sai dai amalanke kawai, mota ba maganar mota ake. Masu zuwa sayan kayan ma daga Kano zuwa Lagos ba su zo ma ba yau, saboda su ma kuɗin motar ya musu yawa.
Farashin alkama ya yi tashin goron zabi a kasuwar duniya bayan da ƙasar Rasha ta ce za ta riƙa ɗaukar jiragen ruwan da ke tunkarar tashar ruwan Ukraine a matsayin masu goyon bayan gwamnatin Kyiv, abokiyar gabarta. Moscow ta janye daga yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin da ke yin tabbaci wa fitan hatsi waje ta cikin tekun Black Sea cikin kwanciyar hankali. Farashin alkamar a kasuwar hannayen jarin nahiyar Turai ya yi gagarumin tashi da kashi 8.2% a ranar Laraba. Shugaban kamfanin Tesla Elon Musk ya ce kamfanin kera motocinsa zai ci gaba da rage farashi a yayin da tattalin arzikin duniya ke cikin lokaci mai tangal-tangal. Kalaman attajirin na zuwa ne bayan da kamfanin ya bayar da rahoton cewa samun ribarsa ya ragu a yayin da yake fuskantar gogayyar kasuwanci mai tsauri. Ƙungiyar ma'aikatan jiragen ƙasa ta Birtaniya RMT a kamfanonin sufurin jiragen ƙasa 14 ne suka fara yajin aiki a jiya Alhamis a wata fafutukar kan biyan su ƙarin albashi da kuma kyautata yanayin aikinsu. Za kuma su ci gaba da gudanar da yajin aiki daga ranar 22 zuwa 29 ga watan Yulin.
To a gaida Bilkisu Babangida, sai kuma batun da ya shafi wato tattalin arziki ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A makon nan ne hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar da alƙalman da ke nuna cewa an samu hauhawar farashin da ba a taɓa samu ba a Najeriya cikin shekaru 18, sakamakon tashin farashin dala. Alƙalman dai sun nuna cewa farashin kayan abinci da muhalli da wutar lantarki da ruwa da gas da man fetur ne suka fi tashin gwauron zabi.
Da gwamnatin ta so da za ta fara gyara wato matatun mai, sai ya zama in so kaga ba sai an shigo da mai ba, saboda haka ba ta sai ta ba da tallafi ba. Amma duk da aka ce sun cire tallafin sannan za a gyara matatun, kawo ku ana nufin sai dai 'yan Najeriya su zauna su ji a jikin su tukuna.
To ko yaya wannan lamari ya shafe ku? Yaya kuma kuke ƙoƙarin gudanar da rayuwa a irin wannan yanayi? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka don shawo kan matsalar? Batutuwan da muke fatan dubawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To sai kuma labarin wasanni ga Ibrahim Yusuf Muhammad.
Manchester City ta lashe kofin UEFA Super Cup bayan ta doke Sevilla da ci 5-4 a bugun fenariti bayan wasan ya kare kunnen doki a ci 1-1. Yusuf En-Nesyri ya fara jefa wa Sevilla ƙwallo a raga a minti na 25 kafin Cole Palmer ya farke wa Manchester City a minti na 63. Shi dai wasan UEFA Super Cup akan buga shi ne farkon kakar wasan kowane shekara tsakanin ƙungiyoyin da suka lashe gasar zakarun Turai da kuma gasar Europa na kakar da ta gabata. To koya masu bibiyar ƙwallon kafa suka ga wasan? Bari mu ji daga Muzammil Alhayola.
To wannan wasa dai da aka buga tsakanin Manchester City da Sevilla, nasarar da Man City ta samu bai ba da mamaki ba duba da irin gwanayen 'yan wasa da su Man City din suke da su, kuma da irin ƙoƙari da suke a kakar wasan da ta gabata da lashe kofuna duka guda uku. Amma shine dai mataki na farko, kuma ce nasara ta farko da suka taɓa samu akan ita wannan gasa ta European Super Cup. Amma tabbas mai horarwa ta su Pep Guardiola ya ƙoƙari wajen gina ƙungiyar da kuma samarwa da ƙungiyar irin Wannan nasarori a wannan lokaci. Kuma wannan wasan kusan zakaran gwajin dafi ne akan irin abin da ya faru a kakar da ta gabata da kuma abin da ake hasashen zai faru wannan kakar wasanni mai zuwa. To babu mamaki a wannan nasarar sai duk da cewa ta rasa wasu daga cikin zakakuran 'yan wasannin ta guda uku. Tabbas wannan kusan a iya cewa ma shine ya saka suka kasa yin nasara a cikin wasan, wato minti 90 ɗin farko kenan.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta samu tayin kusan fan miliyan 47 daga Al Hilal kan Alexander Mitrovic. Ƙungiyar ta Saudi Arabia na son kawo ɗan wasan na ƙasar Serbia, inda shi ma Mitrovic ke nuna alamun cewa yana buƙatan komawa. Dan wasan mai shekaru 28 yana ɗaya daga cikin taurarin gasar Premier League da ke jan hankalin ƙungiyar ta Saudi Pro League a wannan bazarar. Labarai na cewa an yi wa Mitrovic tayin kwantaragin fan miliyan 21 duk shekara, kwatankwacin fan 400,000 kowane mako. Sai dai Fulham ta ki amincewa da tayin fan miliyan 25 da kuma fan miliyan 35 da suka biyo baya daga ɓangaren na Saudi Arabia kafin ta maka wa ɗan wasan farashin fan miliyan 52. An sanar da Manchester United cewa za ta buƙaci fasa asusunta idan tana so ta ɗauko Ahmadu Onana daga Everton. An fahimci cewa saɓanin wasu rahotanni, Everton bata sami wani tayi cikin 'yan kwanakin nan da suka gabata daga Manchester United game da ɗan wasan da zai cika shekara 22 ba. Kocin Everton Sean Dyche ya bayyana a makon da ya gabata cewa ƙungiyar ba ta da buƙatar sayar da ɗan wasan. Kuma shugabannin Goodison Park suna darata Onana fiye da ɗan ƙasar su Romeo Lavia, wanda ke shirin tafiya daga Southampton zuwa Chelsea kan fam miliyan 60. Amma ya magoya bayan United ke gani, ko suna ganin club ɗinsu na buƙatar Onana a halin yanzu? Bari mu ji daga Tasiu Bashir Muhammad.
Duba da yadda satin farko ya gabata na wannan kaka, hakan ya nuna mana cewa gaskiya ƙungiyar mu ta Manchester United muna da ƙarin buƙatar gyara a tsakiya, musamman ɓangaren wanda yake riƙe ball a tsakiya, Amadu Onana, wanda ɗan wasa ne gogagge gaskiya, musamman yana da tsayi kuma yana da ƙarfi a jiki. To sai dai gaskiya ni a ra'ayina farashin da su Everton suka sa wannan ɗan wasa yayi tsada. To amma hakan ba zai hana Manchester United su je su da daidaita ba a ɗauko shi ba, saboda ya zuwa a rufe wannan baraka da muka gani a satin farko. Da haka ko ba shi ba za a iya zuwa a laluba a ɗauko wani ɗan wasan dai a zo a gyara wannan tsaki. Amma ni a ra'ayina wannan ɗan wasa farashin da suka sa masa euro miliyan 50 yayi tsada.
An samu rahoton cewa Man City na shirin gabatar da sabon tayin neman Lucas Paqueta nan ba da jimawa ba. Ana tunanin cewa sabon tayin zai kai fan miliyan 80 yayin da club ɗin ke neman kulle yarjejeniya da West Ham. Wannan na zuwa ne inda aka sami labarin cewa ƙungiyar ta riga ta ajiye magana da ɗan wasan na ƙasar Brazil. Tuni dai West Ham ta yi watsi da tayin kusan fan miliyan 70 da ƙari da City ta yi kan ɗan wasan mai shekaru 25. A cewar rahotanni, ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah ya baiwa ƙungiyar Saudi Pro League damar tattauna batun canza wuri wannan bazaran. Liverpool ta riga ta rasa Roberto Firmino da Fabinho da kuma Jordan Henderson zuwa Saudi Pro League, kuma an fara raɗe in cewa Alisson ma na ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar Al Nassr ke zawarci. Salah dai wani ɗan wasa ne da ake ta alakanta shi da komawa ƙasar Saudiya a watannin baya. A shekarar da ta gabata ne Salah ya tsawaita kwantaraginsa da Liverpool har zuwa shekara ta 2025. Amma ko ana ganin lokaci yayi da Salah zai bar Liverpool?
Ni dai ina ganin lokaci ya da Mohamed Salah ya kamata ya bar Liverpool din ya koma Saudi Arabia, saboda babu abin da bai ci ba a Liverpool. Ya ci Premier League, ya ci Champions League, ya yi top scorer na Premier League, kuma ga shekarunsa yanzu 31. Idan ka kula da yawanci 'yan ball, manyan 'yan bol ɗin Europe yanzu daga sun haura shekara 30 suna komawa inda za su je ne su rage wa kansu furejo kuma su samu kuɗi. Kaga su Cristiano Ronaldo, su Neymar, su Kante, dukkansu sun bar Europe yanzu sun koma Saudi Arabia. Ko saboda gwamnatin Saudi Arabia ta yi investment sosai a league ɗin, kuma league ɗin yanzu girma yake yana ƙara ɗaukaka. So ko da ya koma Saudi Arabia duk za a ci gaba da kallon shi, za a ci gaba da jin labarin me ke faruwa a can, kuma ina ganin hakan ba wai ci baya ba ne yanzu a gurin shi.
To an gaida Abubakar Nasiru Muhammad mai bibiyar harkokin ƙwallon ƙafa. Chelsea ta amince da biyan fam miliyan 58 don siyan Romeo Lavia daga Southampton. Kammala cinikin ya danganta ne kan binciken lafiyar ɗan wasan. Manchester City, wacce Lavia ya baro domin komawa Southampton a bazarar da ta gabata, tana shirin karɓan kashi 20 cikin 100 na ribar da aka samu daga cinikin saboda wani sharaɗi da ke kunshe a cikin yarjejeniyarsa. Chelsea ta fuskanci hamayya daga Liverpool kan ɗan wasan na Belgium, amma Lavia a ƙarshe ya zaɓi komawa ƙungiyar da take yammacin London. A fagen wasan tennis kuwa, Venus Williams za ta fafata a gasar US Open karo na 24 bayan da aka bata damar shigowa ta bayan fage a gasar da za a fara a wannan watan. Williams mai shekaru 43, wacce ta lashe gasar sau biyu, ta fara buga wasan ta na farko ne a Flushing Meadows a shekara ta 1997, inda ta lashe gasar a shekara ta 2000 da kuma shekara ta 2001. Haka zalika Caroline Wozniacki, wacce ta sake dawowa bayan ta ritaya a shekara ta 2020, ita ma tana cikin jerin gwanon 'yan wasan da za su shiga gasar. Wozniacki mai shekaru 33 za ta buga gasar ta na uku tun bayan da ta koma gasar WTA a farkon wannan watan. Za a fara gudanar da gasar US Open, wanda ita ce babban gasar ƙarshe na kakar nan, a ranar 28 ga watan Agusta.
A gaida Raliya Zubairu, a gaida Ahmad Wakili da sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu wuni lafiya.